بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana yammacin ranar Lahadi ce da ta daidai da 14 ga watan Almuharram, hijira na da shekara 1435, daidai da 17 ga watan Nuwamba shekara ta 2013. Wannan shine kaset na shida daga cikin jeren giyar kasusuwan da muka yi wa lamba da F na sharar fage na karatun littafin Sharhu Sunna, wallafar al-Imam al-Hafiz Abu Muhammad al-Hussein ibn Mas'ud ibn Muhammadin al-Baghawi al-Farra, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Idan jama'a ba su manta ba, na yi wasu bayanai a cikin muƙaddimomi da muka gabatar kusan guda biyar, waɗanda na bayyana cewa manufarmu a cikin da'awarmu da muke ta salafiya shine ƙoƙarin dawo da hayyacin mutane zuwa ga littafin Allah da ingantacciyar sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ƙoƙarin kyautata fahimtarsu a bisa fahimtar da malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka zo bayansu da kyautatawa suka yi, sannan da ƙoƙarin tace abubuwan shirka da bidi'o'i da fasikanci da ya maƙalƙale wa rayuwar musulmi, wanda wannan ya ja addinin musulunci ya zama abin kyama a wurin da yawa daga cikin 'ya'yan musulmi da kuma waɗanda suke hango musulunci daga nesa. Sa'an nan sai kuma tace addinin musulunci daga hadisan ƙarya da hadisai masu rauni da kuma wasu munanan ra'ayoyi da wasu irin munanan tunani waɗanda waɗannan su ne suka disashe ƙyalli na musulunci, wanda asali wannan ya ja musulmi ana kallon su koma baya. Waɗannan manufofin idan ka haɗa su da manufofin kyautata shawarwari da kawo wa musulmi mafita ta hanyar laccoci da gabatar da wa'azozi da makamantan haka, dukkansu suna ƙarƙashin ƙa'idar mu ne da muke kira a tasfiyatu thumma tarbiyya alal musaffa. A tace addini, sa'annan sai a tarbiyyanci mutane akan tataccen addini. Wannan aikin aiki ne ƙwarai da gaske, ba don kuma ba saboda tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Annabi yana ƙoƙarin gina addini da ikon Allah, wasu suna ƙoƙarin rusawa. Bayan rasuwa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, irin waɗannan sun yi yawa, nau'insu ya ƙaru, ayyukansu ya munana. Don haka malaman hadisi, Allah ya yarda da su, suka tashi suka zage ba dare ba rana wajen tacewa da kuma gyara wannan addini, sa'annan kuma a tarbiyyanci mutane akan tatacce kuma gyararren addini. Wanda duk ya san tarihin musulunci ya san wannan ya fi komai wahala daga cikin ayyukan da'awa. Amma Allah maɗaukakin sarki shine yake tare da duk waɗanda suke nufin su taimakawa addinin shi. Allah maɗaukakin sarki ya kasance tare da mu. Allah ya riƙa mana al'amuranmu da hannun shi na dama. Bayan waɗannan abubuwa sai na ce ƙoƙarin tabbatar da wannan manufar ita ce ta samu ka gina makarantarmu ta Darul Hadisi Salafiya, da duk wani abu da za ka ji mun gina, tun daga nursery har primary, tun daga secondary har jami'a, tun daga asibitoci da za mu gina, da wuraren buga jaridu, da gidajen rediyo da talabijin, da fagage da za mu share a kan daba ta intanet. Duk manufarmu ita ce domin kadai mu yada wannan da'awar ta salafiya, wadda ita ce kadai da'awar gaskiya a tsakankanin dukkanin da'awoyi wa ma aktharaha, suna nan birjik da yawa, amma da'awar salafiya ita kadai ce daidai, ita kuma kadai ce gaskiya. Kuma mu muna rayuwa ne domin kadai mu yi wannan da'awar, domin mu kambama da'awar, mu yi mata aiki, mu raya ta a cikin mutane ta hanyoyi kamar haka. Su ne hanyoyin ilimi: yada ilimi, karantar da ilimi, da kuma fahimtar da mutane ilimi ta hanyar littattafan da malamai suka rubuta domin ainihin karantar da ita wannan da'awa din. Wannan dalilin shine mafi girman dalili da ya sa na sanya littafin Sharhu Sunna, wallafar al'imamu al-Hafiz al-Baghawi, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. To saboda ƙoƙarin a fahimci wane ne wannan malamin, na tsaya na kawo mana tarihin shi wanda ya gamsar da mu muka fahimci cewa malami ne wanda ya tashi tun yana ƙarami yake neman ilimin sunna.
Kuma ya tsaya akan Ƙur'ani da sunna ɗin, kuma ya ƙayyade wa kanshi cewa ba zai bi fahimtar kowa ba sai fahimtar malaman farko mutanen kirki. Wannan yana da matuƙar wuya a irin zamanin da ya rayu, domin ya rayu ne lokacin da masu kuɗi da sarakuna suka ɗaure wa malaman bid'a da masoya zuciya gindi, suna gina musu manyan masallatai da makarantu, suna ɗaukar nauyinsu, suna karantar da aƙidoji na Ash'ariya da Maturidiyya da Mu'tazilanci da sauran dukkan abin da yake inhirafi ne, wato karkata ce. Al'imam Bagawi, duk da talauci da ya tashi a ciki da kuncin rayuwa, zuciyar shi bata kare ba kuma bai ja da baya ba, sai ga cewa bari ya yi abin da zai iya, Allah ya isar mishi da sauran. Allahu akbar! Ya tsaya ya jajirce, ya rubuta mana wannan littafi wanda kamar yadda muka yi bayani, saboda irin manufofin da suka sa ya rubuta littafin, sai zama littafin ya tsere ma waɗanda suka gabace shi, waɗanda suka biyo shi a baya kuma sun kasa riskar shi. Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da Al'imamul Bagawi, Allah ya haskaka kabarin shi, Allah ya ɗaukaka darajojin shi duniya da lahira, kuma Allah ya tabbatar mishi da manufar shi tun daga duniya har lahira. Sannan kamar yadda muka faɗi, Allah ya haɗa shi da babban mai gidan shi, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin kamar yadda muka bayyana a baya, ya yi mafarki ne ya ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan da ya gama rubuta wannan littafi. Manzon Allah ya ce da shi: "Hayyakallah kama ahyaita sunnati, ahyaita sunnati wa hayyakallah." Ka raya sunnata, kai ma Allah ya raya ka. Wannan shine Al-Imam Bagawi. Ya rasu hijira Annabi na da 516, yau shekarar shi 919 da rasuwa. Allah Maɗaukakin sarki ya fi mishi. Muka fara jin bayanai dangane da littafin nashi. To a nan ne ka cokam sai na ce, to a tsari na ilimi, a tsari na scholarly tsari, wato tsari irin na masana, to shine in ka zo za ka yi aiki ka fahimci akwai waɗanda suka gabace ka a irin wannan aikin, to yana da kyau ka je ka yi nazarin aikinsu. Daga cikin abubuwan da suka yi, sai ka yi gini a kai, ko ka yi gyara a kai, ko ka inganta. Da haka ne aka kai ga duk inda ka ga an kai a cikin fannoni na ingantattun rubuce-rubuce da kuma ainihin fasahohi na kere-kere. Ba daidai ba ne a cikin harkar ilimi idan ka taso ya zama saboda kana jin kai ka isa, sai kai watsi da duk abin da waɗanda suka gabace ka suka yi. Sai ka dubi, a'a, cikin waɗanda suka gabace ka wane ne ke da manufa irin taka? Wane ne ya tayar ma yunkurin ya cimma burin da ka cimma? Waɗanne hanyoyi ya bi ya cimma nasara? Waɗanne cikas ya samu da tasgaro a kan hanya, don kai ka kauce musu? Manyan malamai guda biyu, a Sheikh Zuhairi Shawish da a Sheikh Shu'aibul Arnaut, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu, a wannan zamanin namu su ne suka zage suka yi aikin gyara da fitar da wannan littafi zuwa ga duniyar wannan zamanin. Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu, Allah ya ƙara kyautata niyyarsu. Sakamakon wannan aikin alheri wanda suka yi, kamar yadda na faɗi, tun 1974, kusan shekaru 40 da suka gabata, sai ya zama sun rubuta wa littafin muƙaddima wadda ta bayyana wane ne Bagawi, wane ne littafin shi. Idan ba ku manta ba, daga cikin wannan muƙaddima ne nake karanto mana. In Allah ya so, a yau zan karkare karatun wannan muƙaddima, sa'an nan in ci gaba da tawa ainihin muƙaddimar wadda ne alkawari ni kuma nake gabatarwa a hankali insha Allahu ta'ala. In dai ba a manta ba, mun ji cewa na daga cikin ainihin wato abubuwan da malaman nan suka yi tsokaci a kai shine matsayin wannan littafi a tsakanin sauran littattafai, sannan da kuma bayani akan irin tsarin da ya bi wajen rubutun littafin da tattara hadisan, da kuma bayani akan irin yadda Bagawi yake da kwaɗayin kafa hujja da ingantattun hadisai kaɗai. A yau za mu taso mu ɗan yi baya kaɗan a inda mala yake cewa: wa ghardul mu'allif rahimahullahu min kitabihi hadha huwa jam'u ma tanathara min al-hadith al-muhtaj bihi fi as-sihahi wal masanid was sunan wal ma'ajim wal ajza fi jalil al-ilmi wa daqiqihi.
Liyakuna marji'an wafiyan wa shamilan likulli ma yahtajuhu al-muslim fi umuri dinihi wa dunyahu. Manufar da ta sa al-Imam al-Baghawi ya rubuta wannan littafi ita ce ƙoƙarin tattaro hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗanda malamai suke hujja da su, waɗanda suka zo a cikin sahihan littattafai kamar Bukhari da Muslim da makamantansu, da ingantattun hadisai waɗanda suka zo a cikin littattafan masanid kamar Musnadul Imami Ahmad, Musnadul Tayalisi da Musnadul Humaidi, wasunan, da kuma littattafan sunnoni kamar Abu Dauda da Nasa'i da Tirmidhi da Ibnu Majah, wal ma'ajim, da kuma littattafai da suka zo masu suna ma'ajim kamar al-Mu'jam as-Saghir da al-Mu'jam al-Awsat da al-Mu'jam al-Kabir na al-Imamu at-Tabarani, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi, da kuma al'ajiza, littattafai waɗanda aka rubuta su musamman akan warware wasu matsaloli kamar Juz'ul Qira'ati Khalfal Imam, Juz' Raf'il Yadaini da makamantansu, wanda ainihin al-Imam al-Bukhari ya rubuta. Waɗannan irin littattafan waɗanda suka zan sun ruwaito ingantattun hadisai, amma kuma kowane littafi yana gefe guda mai cin gashin kanshi, to Imam al-Baghawi yana nufin ya tara maka su da manufarsu a wuri guda. Wannan manufar ta yi kama da manufar da ta sa Imam Bukhari ya rubuta nashi littafin, sai dai manufar Bagawi ta ƙara faɗaɗuwa akan ainihin ta Bukhari, domin shi Bukhari bai yi alkawarin sharhi ba, shi Bukhari bai yi alkawarin bayanin gharibul hadis da wasu abubuwa da dama waɗanda ainihin wato Imam Bagawi ya alkawari kuma ya cika ba. Sai dai nadiran abin da ba a rasawa, Bukhari yakan ɗan yi tsokaci akan waɗannan abubuwa. To, dangane da wannan manufa tashi ta tattara abubuwan da suka inganta waɗanda suka wawwatsu daban-daban, fi jalilil ilmi wa daqiqihi, a mas'aloli na ilimi manya da ƙanana, liyakuna marji'an wafiyan, domin wannan littafi ya zama wata makoma wadda take cikakkiya, madogara wadda take cikakka, wa shamilan, kuma wadda take cikakkiyar matattara, li kulli ma yahtajuhu muslim fi umuri dinihi wa duniyahu, wato wadda za ta zanta tattaro duk abin da musulmi yake buƙata game da al'amuran addinin shi da kuma na rayuwar shi. Wannan yana daga abin da kullum muke jan hankalin musulmi, musamman 'yan boko da ba su san addini ba, waɗanda suke ɗaukan cewa addinin Musulunci kawai addini ne da ya zo yana magana tsarki da sallah. Ko ɗaya, addinin Musulunci babu abin da ya rage na ɓangarorin rayuwa. Saboda haka manya-manyan rukunan da duniya take ji da su kaf, su ake kira addini. Dukkanin abin da za a kira addini a wurin Musulunci, idan bai taɓo waɗannan abubuwan ba, to ba a kiran shi addini. Shine Musulunci addini ne wanda ya tattaro ibadoji, addini ne da ya tattaro siyasa, addini ne da ya tattalo tattali, addini ne da ya tattalo bayanin rayuwa. To kaga waɗannan abubuwan guda huɗu ko biyar, duk inda ka kewaya a duniya ana magana su ne duka, ko kuma ana magana wasu daga cikinsu ne. To duk inda ka ji ana magana su duka, to musulmi ne ke magana su duka. Amma waɗanda ba musulmi ba kaf ba su taɓa duban waɗannan abubuwan akan cewa su ne abubuwan da suka tattalu waɗanda ɗan adam baya rayuwa sai da su ba. Kaga dai ɗan adam ba za ka hana shi da imani ko yadda da wani abu wanda zuciyar shi ke lankwasuwa zuwa gare shi ba. Kowane ne shi, ko ba ma guje ne, kowane ne, akwai wani abu da zuciyar shi ke lankwasuwa zuwa gare shi. To Musulunci sai lankwasa zuciyarka zuwa ga Allah, ya rataya maka igiya, ya ɗaure bam, sai ya miƙa ka a hannun Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewar shine kaɗai abin bi, ba shi da abokin tarayya a cikin wannan al'ummar. To kaga wannan su ake kira ibada. Sai kuma abin da ya shafi siyasa. Ɗan adam baya rayuwa dole sai da shugabanci. Ɗan adam baya rayuwa sai da biyayyar shugabanci. Musulunci ya saka siyasa a matsayin ɗaya daga cikin ɓangarorin shi wanda yake Musulunci ba zai cika ba dole sai da wannan. Sannan sai tattali. Yaya za a sarrafa dukiya, ya za a same ta, ya za a kashe ta, ya za a yi tattalinta? Musulunci shine ya ce komai game da wannan.
Yau shekara 1400 da ta wuce Ƙur'ani ya sauka da ayoyi game da ciniki, da ayoyi game da bashi, game da ayoyi game da rance, game da rubutun bashi, game da kasuwanci, game da halatta ciniki, game da haramta riba. Duk duniya ba wasu waɗanda suke da document, da wata rubutacciyar takarda ko shafi ɗaya ko sadara ɗaya wadda ta yi magana akan ciniki wadda ta shekara 1000, sai Musulmi 1400 years ago. Falillahi darruna wa alallahi shukuruna. Alherin Allah ya kawo mana nan. Mu Musulmi mu kaɗai muke da wannan. Na huɗu, sai abin da ya shafi rayuwa, ya zama Allah yana da absolute intervention akan irin matar da za ka aura da irin wadda ba za ka aura ba, irin tufar da za ka sa da irin wadda ba za ka sa ba, launin da ya halatta da launin da bai halatta ba. Mace yaya za ta zuba tufafinta ya zuba ƙasa, namiji ya zai sa ya ɗage? Yaya za a ci abinci in kai kaɗai ne, in ku da yawa ne, da wanne hannu? Yaya adadin abin da za ka ci wa cikinka, me ya halatta ka ci, menene bai halatta ka ci ba? Addini ne kawai yake da wannan. Kun ga rayuwa ce. In ka zo kwanciya, me za ka faɗi, da wane ɓangare za ka kwanta, da yaya za ka kwanta, rigingine ko da ciki ko da gefe? Musulunci ne kaɗai magana akan wannan. To waɗannan abubuwan aka dube su a yau, su ne abubuwan da duk inda ka kewaya a duniya za ka samu ana magana wani daga cikinsu ne. To Musulunci kuma yana magana su ne gaba ɗaya. Don haka ashe in aka ce Musulunci, to ana nufin ibada da rayuwa. To duk wani wanda zai ce Musulunci kawai yana tattauna magana ibada ne, ya nuna bai fahimci Musulunci ba. Musulunci yana tattauna magana ibada da rayuwa. Littafin Adam Smith, The Wealth of the Nation, yau shekarar shi nawa ne da rubutawa ne? Ya wuce shekara 200 ne da 40 da wani abu. Kitabul Amwal na Al'imamu Abu Ubaidin Alkasim ibn Sallamin, yau shekarar shi 1300 da rubutawa. The Wealth of the Nation, duk duniyar kafirai yau akan wannan littafin ne take gina harkar tattalinta, ribatta da cin kuɗi da duk abin da za ta yi na sarrafa kuɗi. Shekara 200 ne da wani abu kawai da rubuta wannan littafi. Scottish ne, mutumin ƙasar Scotland. The Wealth of the Nation, Adam Smith. Mu kuma muna da Kitabul Amwal na Al'imamu Abu Ubaidin Alkasim ibn Sallamin, muna da Kitabul Amwal na Al'imamu Zanjawai. Waɗannan littattafan guda biyu da na faɗi an rubuta su 1300 years ago, suna daga cikin manya-manyan littattafai wanda Al'imamul Bagawi ya amfani da su wajen rubuta wannan littafin. Ya za a ce mu Musulmi gidadawa ne? Don haka kai in ka ga wani Musulmi ba gidaje, ka danganta gidadancin zuwa gare shi ko waɗanda suka haife shi ko inda ya tashi. Li'annal insana Ibnu bi'atihi, ma'ana inda ya tashi ne ya tasiri a kan shi. Amma in addinin Musulunci ya yi tasiri a kan shi, sai an same shi yana da wayewar kai daidai da ko'ina, daidai da kowane zamani, akan duk fagen da aka shigo na rayuwa. Saboda wannan ita ce siffa Alkur'ani. Musulmi ba su taɓa zama gidadawa ba, ba su taɓa zama 'yan ƙauye saboda shigarsu ko kuma saboda subscribing, saboda imaninsu da suka yi da addininsu ba. Duk inda ka ga Musulmi ba gidaje, ka danganta wannan zuwa ga ƙabilar shi ko iyayen da suka haife shi ko anguwa ko garin da ya tashi. Amma in dai dangantuwar shi ce zuwa ga addinin Musulunci, sai an same shi basiri ne, mai fasaha, mai wayewar kai. Na baka 100% assurance akan haka. Ka je ka yi research, table research, ka je ka yi field research, ka je ka yi amfani da dukkan tools da za ka yi na research. Wannan shine ƙarshen abin da ainihin research ɗinka zai gano maka. A ƙarƙashin wannan, da Al'imamul Bagawi ya tashi rubuta wannan littafi, sai ga cewa to lallai ne kenan a dubi matsalolin addini da rayuwa a yi rubutu a kansu. Walitha, to don haka, adraja fihi min al ahadisi ma ya ta'allaqu bil aqaidi, sai ya shigar da hadisan da ke da alaka da aƙidoji, wa usuluddin, da tauhidi, wal ilm, da ilimi. Ma'ana al aqaid a nan shine sharhin usulul imani sitta: imani da Allah, imani da littafan Allah, manzannin Allah, Imani da ranar lahira, imani da ƙaddara. Waɗannan usulu na imani guda shida su ne ake kiransu darasi akan aƙida. Don haka sai ya shigo da hadisan da ke da alaƙa da wannan. Sannan wa usuluddin, ya shigo da hadisai da ke da alaƙa da tauhidi, cewa Allah ɗaya ne bai da abokin tarayya wajen ayyukan shi, rububiyya kenan. Haka kuma kai bawa da za ka yi wa Allah ayyuka na ibada, ka sani da cewa Allah shi kaɗai ne bai da abokin tarayya. Haka kuma ka sani Allah yana da sunaye, yana da siffofi waɗanda shi kaɗai yake da su, ba wanda ya cancanci waɗannan siffofin. Hal tasma'u lahu samiyya? Kai, tunda kake ka taɓa jin Allah yana da takwara? Allah ba shi da takwara. Wahdahu la sharika lahu. Imam al-Baghawi ya shigo da hadisan da ke da alaƙa da wannan. Sannan Imam al-Baghawi a ƙarƙashin usuluddin ya shigo da hadisai waɗanda ke da alaƙa da imani da manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, cewa manzan Allah shi ɗaya ne ya fi kowa a wurin Allah. Allah bai taɓa halitta mai daraja da ɗaukaka irin shi ba, kuma Allah ya mana tukwici da shi mu mutanen wannan zamani, ba dan mun fi kowa daga cikin al'ummomi ba, sai dan kaɗai Allah ya so ya ɗaga darajarmu. Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum. Wannan ita ce siffar shi, shi manzon Allah ne. Waɗanda suka yi imani da shi, suke tare da shi, ba su da sassauci ko misƙala zarratin akan kafirai, amma suna da matuƙar ƙauna da jin tausayin junansu. Tsarki da ɗaukaka sun tabbata ga Allah. Wal ilm, al-Imam al-Baghawi ya shigo da babuka akan ilimi, ma'ana nuna muhimmancin ilimi, nuna falalar ilimi. A nan ne za ka ga irin yadda addinin Musulunci ya ƙarfafa al'umma su nemi ilimin addini, ya ƙarfafa al'umma su nemi ilimin rayuwa. Domin in kun fahimci abin da ake nufi da Musulunci shine ibada, siyasa, tattali da rayuwa. Ashe Musulmi ba za su tafi karanta Islamic studies ba ne ko Islamic law kawai a cikin jami'o'i. Ashe Musulmi ba za su kafa makarantu ne kawai don su karantar da karatun Alkur'ani ko hadisi ba. A'a, za su binciki yaya rayuwa take, yaya kere-keren kaza ike, yaya kaza ike. A cikin nan ne za mu ga inda in Musulmi suka buƙatu ga wani ilimi wanda ba su da shi, za su zaɓi wasu zakakuran matasa su tunkuɗa su domin su je su wakilci al'umman Musulunci. Wannan duk yake nuna maka wannan littafi na Bagawi ya taɓo kowane sashi na rayuwa. Sa'annan wal ibadat, wannan littafi yana ɗauke da bayani dangane da abin da ya shafi sallah, azumi, zakka, haji. Wal mu'amalat, da kuma mu'amaloli, abin da ya shafi ciniki, gaisuwa, ɗinka tufafi, cin abinci, aure da makamantansu. Wa hukukin nasi, wannan littafin ya tattaro karatuttuka akan sanin haƙoƙin mutane, sanin haƙoƙin iyayenka a kanka, sanin haƙoƙin 'ya'yanka a kanka, sanin haƙoƙin matanka a kanka, sanin haƙoƙin mijinki a kanki, sanin haƙoƙin maƙwabta, sanin haƙoƙin abokin da zama ya kama ka da shi, ko da tafiyar mota ce daga Sabon Gari zuwa Tudun Wada, ko daga Jos zuwa Bauchi, ko daga Sokoto zuwa Birnin Kebbi, ko daga ina ne mu'amala ta kama ka, ka san yana da haƙoƙi, kai ma kuma kana da haƙoƙi a kan shi. Wannan littafin ya karantar da haka. Wa dala'ilin nubuwa, da kuma darussan da ke tabbatar da annabcin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar bayyana mu'ujizojin Annabi da karamomin Annabi sallallahu alaihi wasallam da darajojin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa mabda'il wahayi, wannan littafi yana ɗauke da karatu na musamman akan tarihin yaushe Allah ya fara aiko da Annabi wahayi. Wa sha'anil mab'ath, da bayani dangane da tayar da ainihin halittu. Wasiyar, da kuma bayani dangane da ainihin wato tarihohi na malamai, tarihin magabata, tarihin annabawa, ko kuma tafiye-tafiyen da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya yi ko ya tura waɗansu sahabban shi. Wal maghazi, da kuma bayani akan tarihin yaƙoƙin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi, kamar yaƙin Uhud, yaƙin Ahzab. Wal manaqib, wannan littafi zai tattauna mana dangane da darajar bayan Allah daga cikin sahabbai da salihai da waliyan Allah mutanen kirki. Duk a cikin wannan littafi zaka ji irin darajojinsu.
Wa akhbaril qiyama. A cikin wannan littafi zaka ji bayani dangane da labarai na ranar alkiyama da tashin alkiyama, wal hashr, da kuma tayar da halittu, wal hisab, da hisabi, wal shafa'a, da bayani dangane da ceto. Allah kai tsaye zai ceci wasu bayi, annabawa za su yi ceto, mala'iku za su yi ceto, salihai da waliyai za su yi ceto, Alƙur'ani zai yi ceto, ibadoji kamar azumi za su yi ceto. Duk za ka ji karatun a cikin wannan littafin insha Allah. Wa sifatil jannati wan nar. Wannan littafin yana ɗauke da bayanin siffofin aljanna da kuma siffofin gidan wuta. Wa akhbaril qurunil madiya, da kuma labarai na tarihin mutanen da suka gabata, mutanen da. Zaka ji tarihin ainihin Fir'auna, zaka ji tarihin Samudawa, zaka ji tarihin Adawa, zaka ji tarihin al'ummomin da baka taɓa jin sunansu ba. Duk kuma zaka ji tarihin kuma na gaskiya ne. Allahu akbar. Wa fada'ilil Qur'an. A cikin wannan littafi zaka ji darajoji da falalolin Alqur'ani. Wa zuhud. A cikin wannan littafi za a yi karatu dangane da zuhudu, taka tsantsan game da duniya, bin duniya sannu sannu. Warriqaq, da kuma bayani dangane da wa'azozi, nasihohi waɗanda za su lankwasa zuciyarka ka fita daga girman kai ko fariya. Ila ghairi ma auda'ahu ba'du min al ahadith fi sunan wal adab, da ma dai waɗansu hadisan waɗanda bayan waɗancan Imam al-Baghawi ya biya adana su, ya biya lissafa su, ya biya rubuta su, ya tabbatar da su a cikin wannan littafi dangane da bin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar bayani dangane da aje gemu yana daga cikin sunna, bayani dangane da sanya fararen tufafi yana daga cikin sunna, bayani dangane da in ka zo kwanciya ga yadda za ka yi, wal adab, da ladubba, ya ake zaman cin abinci, da wani hannu ake cin abinci, duka wannan littafi yana ɗauke da su. Wa mahasinil akhlaq, da bayani akan kyawawan ɗabi'u. Ka yi ƙoƙari ka zama mutumin kirki, ka yi ƙoƙari ka tarbiyyantar da iyalanka su zama mutanen kirki, ka yi ƙoƙari halayenka nagari su fassara wane ne kai. Wasa'iri ma yadkhulu fi ma'anahu min umuri dinil hanif, da ma dai sauran abubuwan da suke sun shiga shiga iri ɗaya da waɗannan abubuwan da aka gabatar na ainihin wato al'amuran wannan addini namu miƙaƙƙe. Jama'an musulmi, kun ji irin abubuwan fa da littafin nan ke ɗauke da shi. Don haka sai malaman suka ce fahuwa sijillun jami'un, wannan littafi taska ce babba wadda take matattara, aminun lil hadithin nabawiyyi sharif. Matattara ce babba, taska ce mai yalwata wadda take amintacciya game da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama masu daraja. Ma'ana duk hadisin da ka gani a nan to ya shiga cikin wata adaka, wani akwati wanda ba wanda zai iya fasa shi ya sata ko ya gurɓata shi. Fahuwa sijillun jami'un aminun lil hadithin nabawiyyi sharif. Lallai taska ce wadda take matattara amintacciya ga hadisin Annabi maɗaukaki. Wali mazahibi sahabati wattabi'ina. Hakanan kuma wannan littafi taska ce babba wadda ta tattaro mazhabobi da ra'ayoyi da fatoyin sahabbai da tabi'ai, wal a'immatil mujtahidina, da manyan malamai masu ƙoƙarin gyaran addini irin su al-Imamu Abu Hanifa, al-Imamu Malik, al-Imamu Shafi'i, al-Imamu Ahmad, al-Imamu Al-Auza'i, al-Imamu Thauri, da makamantan manya-manyan malamai. Yanzu abin da wannan bayanin yake nuna maka, wannan littafin ya gama kaiwa kat kenan. Ma'ana hatta wasu littattafai da aka rubuta su a gefe guda waɗanda aka tattara fatoyin sahabbai da tabi'ai tun zamunan da, kamar irin su Muwatta ta Imam Malik, tana ɗauke da fatoyin sahabbai da tabi'ai da yawa, kamar littafin Al-Musannaf na Al-Imamu Abdulrazzaq San'ani, da littafin Al-Musannaf na Al-Imamu Abubakar ibn Abi Shaiba, da littafin Tahdhibul Athar na Al-Imamu Abu Ja'far Tabari. Waɗannan manyan littattafai da Sunanul Kubra ta Al-Imamul Baihaqi wadda aka rubuta ta daga baya-baya, waɗanda ke ɗauke da fatoyin sahabbai, duk Imamul Bagawi ya biya cuccusa irin waɗannan fatoyin da abubuwan da za ka nema a can.
Kaga yana tabbatar maka ya yi ƙoƙarin tattaro maka abin da ya warwatsa a wani wuri kenan, ya tara maka shi a nan wuri ɗaya. Lallai wannan taska ce abar adani. Sai ce wa huwa bi hadhihi sibgha. To kaga wannan littafi da irin wannan launi, wannan littafi da irin wannan ruwan, yanfaridu min baini kutubil hadith, to ya zama ɗaya wanda babu irin shi a tsakankanin littattafan hadisi. Wa yanhadu wahdahu bi is'afi tullabil ilmi wal ulama. Kuma wannan littafi shi kadai zai yunkurar da ɗalibai wajen samar musu da guziri da kuma ainihin ƙarfafa gwiwarsu da su da malamai masu ilimi, idza ma aradu ta'arrufa ala alhadithin nabawi, a duk lokacin da suka buƙaci su san wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗalibai in suna neman wani hadisi na Annabi ko wasu fatoyin sahabbai, wannan littafi zai yunƙurar da su ya ganar da su a cikin ɗan lokaci kaɗan. Manyan malamai abin da suka haddace suka sani, idan suna neman su risko wannan abu cikin gaggawa, wannan littafi zai miƙa musu abin da suke nema. Wattafaqquha fihi. Hakanan kuma ba wai samun abin da suke nema kaɗai ba, hadda samun fiƙihu da samun fahimtar abin, saboda banda ruwaitowa kuma yana sharhi. Abu Dauda ko ruwaitowa kaɗai yake, Bukhari ruwaitowa kaɗai yake, Bagawi ya ruwaito kuma ya maka sharhi dakan ɗaka shi ɗaka tankaɗan bakin gado. Allahu akbar. Allah ya ji kan al-Imam al-Baghawi. Ƙarshe dai sai malaman suka ce wa inna kitaban ka hadha jama'a ila jalalatil qadri. Kaga littafi irin wannan da ya tattaro girman daraja wa izamil fa'ida da kuma manya-manyan fa'idoji, husnal intifa, to wannan littafi yana da kyakkyawar amfanarwa. Husnal intiqa, yana da ainihin wato littafin da ya zama yana da kyakkyawan tacewa. Wato na ɗaya, littafin yana da girman daraja, yana da fa'idoji manya-manya, da kuma husnal intiqa, yana da kyakkyawar tace shi da aka yi. Ba littafi ne da aka haɗa maka tsaba da tsakuwa ba, ma'ana littafin ba hatsin bara ba ne, littafin ba ko ɗan ƙanzo ko ɗan dagwa-dagwa ba ne. An tsaya an tace maka kuma an kyautata tacewar. Wa ihkamar rasfi, sannan an tsaya an tsara yadda ainihin zubin littafin yake. Wa diqqati tahrir, an bi littafin keke da keke wajen gyaran shi da rairaye shi. La yustaghrabu intisharu dhikruhu bayna tawa'ifi al-fuqaha wal muhaddithin. Duk littafin da yake da irin wannan siffar, to ba za a yi mamaki me yasa ambatan shi ya yaɗu a tsakankanin malaman fiqh da malaman hadisi ba. Allah ya sa kun fahimci magana. Duk littafin da yake da irin wannan siffar, jama'a, ma'ana kun san abin da malam yake so ya ce, wannan littafin ragon malam ne, ga mai ga araha. To duk inda aka ce littafi ɗaya ya tattaro ire-iren waɗannan abubuwan ko, to kar kai mamaki in ya zama an san shi a tsakankanin malamai da kuma ainihin ɗaliban ilimi. Ina mai baƙin cikin in ce sai dai wannan maganar banda ƙasashe irin namu, jama'a. Allah ya ji kan Halifa Baba Ahmad mai tashar talbijin ta DITV a Kaduna. Shi ne ya fara sanya karatuttukan da na rinka wannan littafi a shekarun baya a Muciya. A lokacin nan, wallahi azim, akwai mutanen da mamakin da suke, wai wannan wani littafi ne? Na ce mutane ba 'yan kasuwa ba balle 'yan siyasa, ba 'yan boko ba balle manoma, a'a, manyan malamai ne musamman suke tuntuɓa, wane irin littafi ne wannan? Ba su taɓa jin shi ba, ba su taɓa ganin shi ba. To amma a duniyar ilimi wannan littafi ya yaɗu a tsakankanin ɗaliban ilimi da kuma malamai. An fahimta? To daga nan ne za ka gane irin bambancin yadda ƙasashenmu suke da kuma sauran ainihin ƙasashen duniyar ilimi. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Wa tadarusal ulama lahu ala marril ajiyal, kuma wa tadarusil ulama lahu ala marril ajiyal. Ba za a yi mamakin irin yadda malamai suke ta karantar da wannan littafi da irin yadda shekaru suka shuɗe da kuma al'ummomi. Ajiyal jam'i ne na jil, wato generation, wato generation after generation.
Al'umma bayan al'umma ana ta karantar da wannan littafi, waɗannan su karanta, waɗannan su shuɗe, waɗancan su karantar. Muna fatan wannan abin, in Allah ya so, zai sa ambato da sanayyar wannan littafi ta yaɗu. Shi yasa muke gayyatar ɗaliban ilimi, ku zo mu karanci wannan littafi, mu darasce shi, mu ruwaici wannan littafi. Ka tafi garinku ka je ka sa karatu, ka tafi anguwarku ka je ka sa karatu, a yaɗa, sai ka ga ilimi ya zan sassauƙa wajen samuwa. Babu dalilin da za a yi rowa ilimi, jama'a, domin irin waɗannan abubuwan da Al'imamul Bagawi ya tara, madadin fa ka tattara littattafai fici fici fici, in ka samu wannan guda ɗaya, to ya ɗauke maka da yawa daga abubuwan can da kake ainihin wato bi kana tattara su ɗaya bayan ɗaya. An fahimta, jama'a? To ba za a yi mamakin irin yadda malamai suke ta karatu da karantar da wannan littafi ba, za a yi mamakin irin yadda sunan wannan littafi da ambatan shi ya zama sananne a wurin malaman fiƙihu da malaman hadisi ba. Wal iqtibasu minhu, ba za kuma a yi mamakin yadda aka ji malamai suna ɗibo maganganu daga cikin wannan littafi ba. Wan naqalu anhu, ma'ana malamai suna gutsutsuro maganganu ciki, suna ɗibo maganganu suna hujja da shi. Wal ishadatu bi mu'allifihi, da kuma irin yadda malamai suke kambama mai littafin, suke ɗaga sunan shi suna ambato a ko'ina. Ashe ba banza ba, mutumin ya cancanta ne a ambaci sunan shi, a kambama shi, kuma a yi shelar sunan shi a ko'ina. Wattanwihu bi ilmihi, a jinjina wa ilimin shi, wa fadlihi, da kuma ainihin falalar shi. Ina fata an gane. A ta'aliƙin da ke hannuna na wannan ainihin wato muqaddima da su Zuhairu Shawi suke cewa, wa innahu la fadlun azim, wallahi falala ce mai girma, wa minnatun kubra, kuma baiwa ce babba, tastaujibu shukra minna lillahi subhanahu wa ta'ala an khassana bi nashrihi. Tsarki ya tabbata ga Allah. Suka ce mu kanmu da Allah ya keɓe mu, ya ba mu damar mu muka fara buga wannan littafi, muka yaɗa shi a wannan zamani, wallahi baiwa ce babba wadda lallai ne mu tsaya mu gode wa Allah. Dan duk wanda ya fara jin wannan littafin a cikin shekaru 100 da ake a yanzu, to ya ji ne daga bakin waɗannan mutanen. Bugunsu ne, shi kaɗai ne. Daga kafin 1974 wannan littafin babu shi matubu'i, babu shi wanda aka buga. Duk wanda zaka je hujja da shi kafin wannan lokacin, sai dai kawai ya je ɗauko, malami ne masani, sai dai je kwafo daga rubutun hannu. Amma su suka fara zama suka yi wannan aikin a yadda kake ganin shi cikakke, mujalladi 16 da fihirarsa shi. Sai suka ce to wallahi mu ma falala ce babba, kuma baiwa ce mai girma wadda ta sa lallai mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala an khassana bi nashrihi, da Allah ya keɓance mu da wannan aiki muka yaɗa shi, wa a'anana ala tab'ihi, kuma Allah ya taimake mu muka iya buga shi. Domin akwai malamai da yawa, jama'a, ko sun rubuta littafi ko saboda matsalar bugu ita tana buƙatar kuɗi da yawa. Iya buga shi kawai abu ne mai tsanani saboda zai ja kuɗi da yawa. Muka yaɗa littafin, muka yi aikin shi, muka kuma buga shi. Wa dhallala al-aqabat allati kanat tahulu duna al-istimrari fihi. Sannan dukkan wasu matsaloli waɗanda za su ja mu kasa ci gaba da aikin, Allah ya sauƙaƙe mana har muka kammala shi. Wannan falala ce, suna godiya ga Allah ne. Tsarki ya tabbata ga Allah. Kun ga irin rayuwar yanzu, sun mutu, ba sa duniya yanzu. Yanzu ga albarkar rayuwarsu ana ci har bayan mutuwarsu. Ɗan uwa, kai ma sai ka duba. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li gadin. Ka duba me ka tsinana wa kanka dan gobe. Ka tsaya kai nazarin wannan rayuwar da kyau ka gani. Hadisi ya zo sahihi cikin Sahihi Muslim, yana nan a nan cikin Sharhu Sunna, za mu zo mu karanta shi insha Allah. Annabi ya ce idza mata al-insanu qata anhu amaluhu illa min thalathati ashiya. Idan mutum ya mutu, duk wani alheri da yake yi, abin ya ja birki, ya tsaya cik. Sai hanyoyi uku su ne kawai ko ka mutu za ka ci gaba da samun lada. Annabi ya ce waladin salihin yad'u lahu, Ɗa nagari wanda zai rinka wa uban shi ko uwar shi addu'a. Aw ilmin yuntafa'u bihi, ko ilimin da ake amfana da shi. Aw sadaqatin jariyatin, ko kuma sadaka mai gudana. Wal tanzur nafsun ma qaddamat li gadin wattaqullaha. Kowa ya tsaya ya duba. Karka ce babanka yayi, kaifa me kai? Wal tanzur nafsun, kar ka ce ɗanka yayi, kai me kai? Wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Karka ce ai liman yayi, kar ka ce ai Alhaji wane yayi ya ɗauke mana. Kai me kai wa kanka? Wattaqullaha. Allah ya ce kowa ya ji tsoron Allah. Saboda haka jama'a, kowa ya tsaya ya duba. Bayan waɗannan ayoyi da wannan hadisi, abin da mawaƙi ya ce, wa fi qabdi kaffi tifli inda wiladatin dalilun ala hirsin ladhi huwa jami'u, wa fi bastihi inda almamati alamatun ala fanzuruni qad kharajtu bila shay. Ka tsaya da kyau ka gani. In aka haifi jariri sai zo hannun shi a dunkule, wai yana ce muku ne ya zo tara duniya, ya zo tara mulki, ya zo zai tara, ya tara komai, zai tara. Abin da wai dunkulallen hannun na yake ce maka kenan. Sai ce ka je ka dubi gawa, in mutum ya mutu sai ka ga ya watsar da hannayen haka a buɗe. Wai ce muku yake, jama'a ku dubi, amma duk abin da na tara yau ga duniyan na fita ba komai a hannuna. Wal tanzur nafsun ma qaddamat li gadin. Kowa ya dubi abin da ya aikata dan gobe. In kaga suna gina masallaci ko, kar ka sake a gama ginawa sai ka kai musu bulo ko da ƙwaya 10 ne. Ka ce, ya Allah ganawa, ya Allah ka riƙe min wannan da hannun dama zuwa gobe in gan shi a kabari. Kar ka sake ka ga ana aikin alheri baka je an yi tare da kai ba. Wal tanzur nafsun ma qaddamat li gadin. Annabi ya ce in ɗan adam ya rasu, duk ayyukan shi sun yanke sai dai guda ɗayan uku. Na farko, ɗa nagari wanda ke mai addu'a. Kana ƙoƙari, kana fata, kana faɗi tashin ka samu ɗa nagari wanda in ka kwanta ka mutu zai ce rabbir hamhuma kama rabbayani sagira. Ko abin da kake so ka samu ɗan boko, ka samu likita, ka samu injiniya, ka samu lauya. Tarbiyya addini fa, the best school in Western knowledge, the best school that speaks Polish English. Abin da kake ƙoƙari kenan, ɗanka ya iya Turanci irin na Amerikawa, Larabci irin na Ƙurashawa fa. Karatun Alƙur'ani, hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wacce gwagwarmaya kake ka saka ɗanka a inda za a yi tarbiyyar shi? Ana tuna mishi ya tuna da girman haƙƙin uwar shi da uban shi. Jama'a, ku rinka dubawa da kyau. Abin da kai shi ke dawo maka. Bahaushe ce ƙwaryar da ta tafi ita take dawowa. Yaya kai tarbiyyar shi, haka fa zai mu'amalance ka. A jihar nan tamu ta jihar Kaduna mai albarka, yau akwai manyan masu kuɗi waɗanda sun haifi 'ya'ya, yanzu 'ya'yan sun taso sun zama musu bala'i. Akwai wanda yake sai bodyguard sun tare shi, akwai wanda yake sai an yi mishi ɗaki wanda yake na ƙarfe ne, saboda 'ya'yan sun yi sun yi ya mutu yaƙi. Wace irin rayuwa ce? Duk ɗan da ya matsa uban shi ya mutu ya ci gado, wallahi ba zai uban addu'a ba, ba zai ba. Hauka ike yi. Addu'a, ina ruwan shi da addu'a? A nan jihar nan tamu jama'a, akwai mutumin da yau ɗakin kankara aka yi mai, ɗakin ba bulo ba, ɗakin da ƙarfe da kusa da kankare da suminti, ba windo a ɗakin, air condition ne dole in zai kwanta, saboda yana tsoron 'ya'yan shi za su fasa bulo su zo su shaƙe shi da daddare a cikin gidan shi da ya haifi 'ya'yan a wannan jihar tamu. Musulmi, wace irin rayuwa ce wannan? Waladin salihin, ɗa nagari. To ɗa nagari kuma iktisabin shi ake yi tun daga ran gini ran zane, daga neman auren uwar shi. Yaya ka zauna da uwar shi? Yaya ka tarbiyyance shi? Me kake bashi yake ci? Da me ya ci ya girma? Dole sai an dubi waɗannan kwanonin, sannan a ce an samar da factors Dalilan samar da ɗa na gari. Sai ce au ilmin yuntafa'u bihi. Manzo Allah ya ce ko ilimin da ake amfana. Kai ka dubi wannan irin albarka, bayan shekara 919 da rasuwar bawan Allah nan, malaman duniya karanta littafan suke, suna karantarwa, amfana ake. Kai ka dubi bayan Allah irin su Ibnu Abi Zaidin al-Qayrawani da ya rubuta Risala, bayan shekara 1000 yau da 15 zuwa 17 ana amfana da Risala. Kai ka dubi wanda ya rubuta Akhdari, Abdurrahman al-Akhdari, yau bayan shekara 700 da ta gabata ana amfana da Ahalari, ana iya tace alwala, ana iya tace sallah, ana iya koyon ibada. Me yake da romo fiye da yi wa Allah aiki? Babu. To sannan ka zo ka dubi nan kurkusa malamai mutanen kirki su Shehu Dan Fodiyo da Abdullahi Gwandu da Muhammadu Bello Sarkin Musulmi da Nana Asma'u. Ka dubi bayan Allah irin su Abubakar Gumi da su Ja'afar Mahmud Adam, waɗanda sun rubuta, sun fassara, sun yi sharhi. Au ilmin yuntafa'u bihi. Wannan in ji manzan Allah kenan. Duk ilimin da ka rubuta ake amfana. Kana da imani, kai ne doctor, kai ne professor, kai ne engineer, kai ne architect, abin da ka rubuta ana amfana da shi, za ka samu daraja, za ka samu lada. Saboda haka kai professor ne akan agric, kai professor ne akan engineering, kai professor ne akan law, abin da ka rubuta ana amfana da shi. Ba sai sallah kadai ba, har noma, har kiwo. Aw ilmin yuntafa'u bihi, za ka samu lada ko ka mutu. Sannan Annabi ya ce au sadaqatin jariyatin, ko kuma sadaka mai gudana. Ka gina masallaci, ka gina makaranta, ka sai ƙur'anai, ka je ka gina musu rijiya, ka je ka yi musu borehole, ka je ka samar musu da hanya, ka yi musu gada, duk abin da za a ci gaba da amfana da wannan. Jama'ar musulmi, waɗannan su ne jawaban da Allah ya yi a cikin Alkur'ani: wal tanzur nafsun ma qaddamat li gadin. Wannan shine jawabin manzon Allah a cikin sunna, idza matal insanu. Jama'a, mun gane? Sannan Allah ya ce inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Mu muke ɗaukar, mu muke raya matattu bayan sun mutu. Ba wanda zai tada matacce ranar lahira sai Allah. Sai Allah ya ce wa naktubu ma qaddamu, abin duk da matattu suka gabatar muna rubutawa. Sai ce wa atharahum, da kuma abin da suka bari a baya. Ka mutu ka bar gidan giya, duk giyar da aka sha da burkutu, duk rawar banjo da aka yi, za ka ganta a kabari. Wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, abin da suka riga suka aikata ya wuce da abin da ya rage a duniya har yanzu, za a baka zunubi akan haka. Kai ne ka kawo wa al'umma bala'i kaza a lokacin mulkinka, ka kwanta ka mutu, al'umma na shan wahalar wannan bala'in. Wa naktubu ma qaddamu wa atharahu. To kai ne ka kawo alheri, kai ne ka kawo ci gaba, kai ne ka kawo fasaha, kai ne ka kawo fahimta. Wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Saboda haka lallai lallai littafi irin wannan da ya tattaro girman daraja da fa'idoji da kuma irin wannan kyakkyawar tacewa da tsari na gari, ba za a yi mamaki in an ji duk duniya an san shi ba. Shi yasa Malam Zuhairu Shawish da Malam Shu'aibul Arna'ut suke godiya ga Allah, su kuma a ƙarƙashin falalar da Allah ya wa Bagawi, su kuma suka shiga cikin inuwar shi, suka gyara littafin, suka fitowa da musulmi. Yau sun kwanta sun mutu. Da ɓata lokacinsu suka yi suna hayaniyar siyasa da ruɗanin neman kuɗi, dole dai sun kwanta sun mutu. Saboda haka ɗan uwa, ka sadaukar da rayuwarka da dukiyarka a cikin hidimar addini. Hadha wa inna at-tariqata allati ihtadhaha al-mu'allif rahimahullahu fi kitabihi hadha. Malam ya ce to wannan kenan, kaga hanyar da malamin nan ya bi wajen rubuta wannan littafin nashi, Allah ya ji kanshi. Min riwayatil hadisi ba'da at-tawathuq, na ruwaito hadisi da yake bayan ya tabbatar da ingancin shi, min sihhatihi, Sai ya tabbatar da ingancin hadisi yake ruwaito shi. Kaga irin wannan hanyar da malamin ya bi lil istidlali ala masail al fiqhi, saboda kafa hujja akan mas'aloli na fiqhu, wal istinbati, da kuma fito da hukunce-hukunce, tu'tabaru tariqa ko al-muthla li irshad tullab al hadisi wal fiqh. Wannan hanyar lallai ita ce hanyar da malamai suka ɗauka, hanyar da tafi kowace dacewa domin shiryar da ɗalibai masu neman ilimin hadisi da fiqh. Ina son ku natsu da kyau ku fahimci wannan maganar. Wannan salo da Bagawi ya ɗauka na ka je ka duba hadisi ka kawo amma ingantacce, sannan ka kafa hujja da shi ka fitar da hukunce-hukunce, wannan ita ce hanya wadda tafi kowace dacewa ga masu neman hadisi da fiƙihu. Fahiya tu'allimuhum kaifa yanquduna al-asanida wal mutun. Kaga dai wannan hanyar ita take koyar da su irin yadda za su bi su iya binciken isnadodin hadisi da matani, wato binciken waɗanda suka ruwaito hadisin da kuma maganganun Annabi. Wannan hanyar tana da amfani ƙwarai da gaske. Wa kaifa yumayyizuna sahiha min ghairihi. Irin wannan hanyar ita ce za ta taimake su su iya bambance ingantaccen hadisi daga wanda bai inganta ba. Wa tudarribuhum ala tafakkuhi bis sunna. Sannan wannan hanyar ita ce za ta sa su goge wajen fahimtar addini ta hanyar sunna, allati hiya sharhun lil Qur'ani, wadda dama ita sunna sharhi ce ga Alqur'ani, wa bayanun lahu, kuma ita sunna bayani ce ga Alqur'ani. Wa turabbi fihim malakata listinbat. Sannan wannan irin hanyar da Bagawi ya kawo a littafin nan ita take tarbiyyar ɗalibai game da ƙoƙari na iya fitar da hukunci su da kansu. Ina son ku gane, malaman suna jinjina wa Bagawi ne ko? Amma suna jinjina wa manhaji ne na salaf. Malaman salaf su ba su yadda a rubuta littafi kawai ba tare da kawo dalilai ba. Suka ce duk maganar da za a faɗi a kawo dalili, kuma a tabbatar da cewa dalilin ingantacce ne. To kai ɗalibin da aka tarbiyyantar da kai a haka, za ka girma ka zama malami kuma ka rinka magana ba dalili? Ba zai yiwu ba. Saboda haka wannan hanyar da Bagawi ya bi wajen rubuta littafin, banda amfanarwa, to kuma tarbiyya ce ga ɗalibai. Yadda aka yi muku kuma ku yi, yadda aka tace muku kuma ku tace, yadda aka iya nuna muku hanyoyin da ake iya fitar da hukunce-hukunce, ba ka zauna ka zama daskin dariɗi sai abin da aka ƙala ya ce, sahibu aboki, maƙalati magana, tammat ta cika, bihamdillahi da godiya Allah, wa khutimat an gama. Me ka fahimta? Ba abin da ka fahimta. Wannan shine karatun aku, aku kuturu. Aku ba haka yake ba, duk abin da aka faɗi ya maimaita, bai san implication, bai san ma'ana ba, bai san interpretation. Ko an fahimta jama'a? Amma wannan hanya ce wadda za ta sa ɗaliban ilimi su koyi methodology, su koyi method, su koyi irin wannan style ɗin cewa tun da malamin nan sai ya bincika ya tace, mu ma muka zama malamai haka zami. Tun da malamin nan ya mana sharhi ya tattauna mana, mu ma mun zama malamai haka zami. Shine yake cewa wannan yana karantar, yana horar da ɗalibai ta inda za su yi wa sunna kyakkyawar fahimta, wadda ita sunna ɗin ita ce take sharhin Alƙur'ani, kuma wannan zai sa su zama malamai masu cin gashin kansu, za su iya tsayuwa da kansu. An gane? Wato kawwinu ladaihim shakhsiyatan mustaqilla, shakhsiyatan mustaqilla. Wannan zai samar musu da su zama mutane masu cin gashin kansu. Shi yasa duk inda ka ji malami yana tsoron karatu ko, to a binciki yaya aka karantar da shi. Ko an fahimta jama'a? Yaya aka karantar da shi? Don tiran gini ran zane. An koyar da shi ne karatun ba ni baki in baka fassara, irin wanda ka ji na yi karatun aku. To tsoro yake fa in kuka ce, "To malam, eh, ga wani littafi ya fito, muna so ka karantar da mu." Sai ka ji ya ce a zai yi tafiya, yana da taro a wuri kaza, suna da kaza. A gudu zai yi, zuwa zai kawai samu otal ya kwance shi, shine mishi rufin asiri. Amma in dai malami ne an karantar da shi da wannan hanyar ko, Wallahi a kawo mai littafin da bai taba gani ba, bai taba ji ba, a ba shi awa 1 da ya yi nazari zai zauna ya karantar da shi, saboda yana da istiklaliya. Kai baka ga yadda ake karantar da likita ba? Baka ga yadda ake karantar da lauyoyi ba? Baka ga yadda ake karantar da injiniyoyi ba? Shin injiniya ana ce mai ne ana haɗa wannan karfen da wannan? A'a, injiniya na fara mishi daga physics, mathematics, ya fara gane wannan, a fara gaya mishi yadda calculation yake, yadda theory yake, yadda zai koma implication. Yaya ake koyar da lauyoyi? Ana koya mishi jurisprudence, ana koya mishi kaza, ya iya English literature. Ya ake koyar da likitoci? Ana koya musu chemistry, mathematics, physics. Amma za ka zaunar da mutum a chemist, ka ce mai duk wanda ya zo yana ciwon ciki, kaga wannan za ka bashi, ka ce sha cokali 2. Da haka zai zama likita? Sai dai ya zama Amadin Gaya. Amadin Gaya, likitan Shata kenan, da ganin kurji sai jefa wuka, saboda ba fasaha. To dukkanin wanda ke son ya gina ɗalibai ko yana karantar da su sciences ne, su ne ilimin Alƙur'ani. Ƙur'ani yana da fannoni kamar guda huɗu manya-manya. Duk abin da zaka ji a ƙarƙashin reshe ne. Na farko, ilimin yadda ake karanta shi, shi ake nufi ilimin tajwidi. Sai ilimin yadda ake fassara shi, shi ake kira ilimin tafsiri. Sai ilimin yadda ake gane ilmomi da baiwa da sirrorin Alkur'ani, shi ake kira ulumul Qur'an. Sai ilimin yadda ake rubuta shi, shi ake kira ilmin rasmi ko ilmul khat. Waɗannan ilmomin, duk malamin da ya tashi karantar da kai Ƙur'ani, ya karantar da kai su. To duk inda ka dira aka ce, "Malam, zo kai mana tafsiri," in ka zauna ka fara tafsiri, sai a ji, "A algata malam, dama ka san za mu saka tafsiri ne." A'a, ai dama cikin shiri yake. Ko kun fahimta? Duk malamin da za a koya mai hadisi, a koya mai usulul hadith, mustalahil hadith, ilmul jarhi wa ta'dil, ilmu tahqiqi wa ta'liq. Malamin shi ya kwanta ya mutu daga ran nan, duk littafin hadisin da aka kawo mai zai karantar da shi. Na baku wannan assurance din, ko ya taba ganin shi ko bai taba ganin shi ba. Shi yasa malaman hadisi ai waɗannan littattafan galibi za su buɗe ne su karantar da kai babi 5, babi 10, sai baka certificate, sai ce maka ijaza, ka je ka ci gaba da karanta ka karantar, saboda ya san ya karantar da kai waɗannan ilmomin, ya san cewa duk abin da ka buɗe ka kalle shi za ka iya karantar da shi fes. Ai duk da ijaza ake riwayarsu, saboda an koya maka usulul hadith, su ne an koya maka su kansu hadisan. An ɗibi wasu littafai an koyar da kai Bukhari, an koyar da kai Abu Dauda, an koyar da kai Bulugul Maram, an koyar da kai makamantan waɗannan. Sannan an koyar da kai mustalahil hadith, ilimin da ake gane shi kalmomin da malaman hadisi suke amfani da su a hadisi. An koyar da kai ilmul jarhi, ma'ana ya ake kanikancin hadisan a gane sun inganta ba su inganta ba, an koyar da kai wannan. Sannan an zo an karantar da kai ilmu tahqiq, ya kake iya tantance wannan nasin daidai ne ko ba daidai ba. Wallahi al'azim jama'a, duk littafin da aka sa hannu na hadisi ana jawowa aka ce, "Malam, yau wannan muke so ka karantar da mu," kai tsaye kai tsaye zai ci gaba da karantarwa. Sai a ji a dama ya iya, ya yi bincike, ya yi lesson plan. E, me yasa? So da an karantar da shi abin da ya dace a cikin ilimi. Dukkanin ɗalibin da ake so ya iya Larabci, duk inda aka jefa shi cikin Larabawa zai magana da su, ko a koya mai al'adabul arabi, a koya mai nahau da sarf, a koya mishi balaga da naqad. To duk inda aka ɗauke shi aka jefa shi cikin Larabawa, kowaɗanne iri ne, sai ya yi magana da su, sai dai ba Larabci suke ba. Hakanan duk wanda aka tashi karantar da shi abin da ya shafi sanin Allah, aka koya mai tauhidi da aƙida da ilmominsu, duk inda ya shiga zai iya karantar da tauhidi da aƙida. To amma jama'a, hanyar da ake karantar da ilimi a nan Najeriya ko Afirka, to tana buƙatar gyara tun daga karatun Ƙur'ani har hadisi har fiƙihu har Larabci. Shi yasa za ga gangaren malami ya iya makama, ya iya duk littattafan nan na nahawu da Arabiya da adab, ya iya littattafan ishiriniya, ya iya hamziya, ya iya daliya, duk ya iya su. Amma yana zuwa aikin hajji, ƙishirwa in ta kama shi bai san yadda zai sai ruwa ba. Ƙishirwa in ta kama shi Ba zai iya magana ba, saboda ba a karantar da shi a bisa hanyar da ta dace ba. Methodology na teaching din yana buƙatar a yi gyara a kai. Yadda ake karantar da fiqhu, yadda ake yanzu Ƙur'ani, yadda ake karantar da shi a karatun allo, hanya ce wadda take mai wahala, hanya ce mai nisa. Za a iya sauƙaƙewa yadda za sauƙi yaro zai haddace ya iya karatun Alƙur'ani. Amma sai suka ce a'a, baka iya Ƙur'ani sai ka yi almajiranci, sai ka ci tuwon toka, sai wutar kara ta gasa ka. Ƙarya ne, ƙarya suke yi. Ku buɗe makarantun hadda Alƙur'ani, ku zo ku binciki yaya salaf suke karantar da Alƙur'ani. Saboda haka muna kira zuwa ga malamanmu da masananmu a ƙasar nan su yi ƙoƙarin samar da hanyoyi waɗanda suka dace domin karantar da ilimi. Wannan kuma ba zai yiwu ba sai an rinka ɗauko masana daga cikin jami'o'i, daga cikin FCEs, Faculty of Education, suna zuwa suna ba da hanyoyi na zamani. A wannan zamanin ya ake bullowa a karantar da kaza, a wannan zamanin ya ake bullowa a karantar da kaza. Malamai ake ɗaukowa tun daga ƙasar Saudi Arabia da Masar, shekaru 40 ana tara su a Jami'ar Bayero da Jami'ar Ilori da Jami'ar Sokoto da Bauchi da Maiduguri, suna karantar da yaya ake fahimtar ilimi, ya ake koyan ilimi. Shine wannan karatun da kake zuwa kake a NCE, shine B.Ed da kake yi, domin me? Ka zo ka iya karantarwa yadda ta dace. Amma mutum ya je karanta business administration, ka zo ka bashi business studies ka ce ya karantar, na'am, ya iya business studies din, amma yana da hanyar karantarwar? Yana da teaching methodology? Bai da shi. Saboda haka sai ka ga sai an daɗe kafin ɗaliban su iya ɗaukar ilimi. Saboda haka wannan hanyar da malam ya kawo, gaskiyar lamari hanya ce wadda za ta gina ɗalibai su zama gogaggun malamai, su tsayu da kawunansu, babu wata shakka bayan haka. Jama'a, kun fahimci wannan? Wa tu'inuhum ala al-khuruj min ribqati taqlid. Wannan hanyar kuma za ta taimaka musu wajen fita daga ainihin bauta ta takalidanci. Shine don an gina ka yanzu, kai kanka ka san sirrin yadda ake bincike da karantarwa, ka san sirrin yadda ake karatu, ka san sirrin yadda ake faɗaɗa abubuwa. Yaushe wani zai rataya maka igiya ya riƙe a kwankwason shi sai inda ya ga dama ka yi? Almahad, wanda yake tsantsar ta kalidanci, almazmumu fil Qur'an, wanda yake Qur'ani ya zarge shi. In dai ana son ɗalibai da malamai su fita nan gaba daga irin wannan takalidanci, kawai ka makale a tuntuɓe ka sai ka ce ana malikiyun wa wasiyyati linnasi an yatamallaku. Ni ba malike ne, kuma wallahi ko mutuwa zan yi, wasiyata shine mutane su zama malikiya. To me yake kawo irin wannan? Rashin ilimi. Ko an fahimta jama'a? Shine karatun aku aku, sai abin da aka faɗa mai yake iya, baya iya ƙara kan shi gaba. To karanta Ruwan Bagaja, za ka ji irin waɗannan malaman. Fitsararren yaro ne ɗan malam ya ƙi yin karatu, amma a cikin rayuwar shi tsautsayi ya sa ya haddace wata aya, mudahammata ni, ita kaɗai ya haddace duk duniya. Sai ya sauka gari kuma ya gane cewa garin jahilai ne, saboda zaman shi da malamai yana iya gane jahilai, in ba haka ba shi ma irinsu ne. Sai ga cewa bari ya bayyana musu shi malami ne, sai tuno wannan aya mudahammata ne, da ita yake ci, da ita yake sha, da ita yake musu sallar tarawih, da ita yake musu sallar asuba. Duk wata fatawa a ƙarƙashin mudahammata ne yake musu. To yana nan sai ya ji labarin ga wani babban malami ya shigo garin da manya-manyan littattafai, da Lawali da Sani da Kurɗabi da Tambihul Gafili na Samrakandi. Sai ya ji tsoro, sai je ya samu malamin da daddare: "Kai, e to ka rufa min asiri, waɗannan jahilai ne na same su, ni ma irinsu ne, amma ni Allah ya taimake ni na iya aya ɗaya, ita ce nake ta biya musu, wanda ya sauke sai dai rinka lankwasa muryar shi, don iya karatun kenan." To shi kuma wannan malami da izza ta ɗauke shi sai ce: "A'a, ina, Ai wallahi sai dai a yi muƙabala in ƙure ka. Shi wance ya ce, ka rufa min asiri. Ya ce, ai wallahi ƙarya kake, asirinka ka ci iya rabanka, bari gari ya waye. Gari ya waye, aka sa rana, aka sa filin muƙabala. To shi wancan tun da dama bai da wani karatu, bai da littafi, me zai bincika? Ƙarfe 7 ya fito, ya zo ya zauna a wurin kawai ya yi shiru. To me zai binciko, me zai shiryo ta da shi? Shi kuma wancan yana ce yana ta bincike, yana sa alama, yana ta bincike, yana sa alama, yana fitowa. Ana turo almajirai suna kawo manya-manyan littattafai. Ya ce da na ga an fara aje manya-manyan littattafai, ya ce wallahi wasu ko sunansu ba na tunawa. Ya ce sai gabana ya faɗi, sai na tsure. Ya ce amma sai ne ta maza, sai na daure. Ya ce jahilan gari suka taru. Ya ce ciki na ya ɗuri ruwa, na rasa yadda zan yi. Ya ce can sai ga malamin nan ya taho tap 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 yana takama. Ya ce yana zuwa da ya zauna zai buɗe littafai, sai na ce a'a, mu ba da littafi muke yi ba, waɗannan littattafai rashin kunya ce irin ta ƙananan almajiran zamani, mu da ka muke karatunmu, a ture su. Aka tura littattafai. Ya ce da na share ƙasa sai na ɗanyi wani zane haka, na ce faɗa min me wannan kawai, wannan ya isa a fara karatun daga nan. Ya ce haka mutumin nan ya ce ra, na ce a'a. Ya ce nu'ara, na ce haka ke nu'ara garin. Ya ce gaba ɗaya sai na koma ne wasa da hankalin shi. Ya ce da na dubi jahilan nan sai na ce ku duba, ka kasa? Ya ce eh. Ka bani gari? Ya ce eh. Ce jahilai ku duba, wannan ita ce tsaiwar wata daren farko. Jahilai suka ce haka ne malami uban malamai, suka yi mishi tafi. Sai ce to ku yi mai a tura ya garin. Da aka kore shi, ya ce nan na zauna lafiya. To kaga duk mutumin da yake muƙallidi ne ko, to haka zai karanta ruwan bagaja. Dr. Abubakar Imam. Ko an fahimta jama'a? Duk mutumin da karatu bai ishe shi ba, to haka yake neman a yi faɗa da malamai don a kore su, shi ya zauna lafiya. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. To kun ji dai shine malam yake cewa to duk wanda aka koya wa karatu ta irin wannan salo, to gaskiya wannan irin karatun zai taimake shi ya fita daga cikin ƙangi na biyayya irin ta makaho. Ila littiba'i, zai koma yana bin dalilai almakaruni bil basira, dalilai waɗanda ake gwama su da basira, wal burhan, da kuma hujjoji. Wa tahmiluhum ala ihtirami jami'il a'immati, wa tuhmilu ko wa tahmiluhum. Sannan irin wannan tarbiyya za ta ɗauki irin waɗannan ɗalibai da malamai ala ihtirami jami'il a'immati wa tawqirihim, akan mutunta dukkan limaman musulunci da kuma ganin darajarsu. Domin duk lokacin da za a ce maka Maliku ne kaɗai malami, duk wanda zai buɗe baki ya ce maka malamin shi ne kaɗai malami, sauran malamai ba malamai ba ne. Duk wanda zai ce maka mazhabar shi ce kaɗai mazhaba, sauran mazhabobi ba abeban mazhaba ba ne, ba aban bi ba ne. To wannan na ɗaya zai sa ka ka rena malamai. Na biyu zai sa ka ka daina ganin girman mazhaba kowa sai taka. Amma duk wanda zai gina ka akan karɓan dalili da tsayawa akan dalili, to kaga wannan su ko limamai da malamai da dalilai suke aiki, to kaga za ka ga girman su gaba ɗaya. Don haka ko da malam wane bai dace akan hujjar shi ba, amma dai kai ka san malami ne, ya ba da dalilin shi, so ba za ka rena shi ba. Ko da hujjar tashi baka amintu da ita ba, amma sai ka duba ka ga san zuciya ya bi koko yana da dalili, yana da dalili, sai ka ce da wannan ya cancanta in girmama shi, mutunta shi. To irin wannan tarbiyyar tamu mu 'yan salafiya, to tana sa duk wanda ya kai matsayi na malanta in yi magana, to za a mutunta maganar shi ko da ba a karɓi maganar ba, saboda an san ya yi ta da dalili ne da basira. Amma dukkan wanda kawai zai ce maka mazhabar shi ta Shafi'iyya ita kadai ce daidai, sauran mazhabobi aikin banza ne, to ya za ka rinka kallon su? Ga su nan kullum muka tafi aikin hajji muna karo da su 'yan Hanafiya. Ba Hanafi yana ganin mazhabar shi ce kadai daidai, ba Hanafi yana ganin Abu Hanifa ne kawai shiryayye. Idan ya zo yana sallah a Ka'aba, in ka zo kana sallah kusa da shi kana kaɗa yatsa, shi a mazhabar shi An ce da shi alharakatu tubtilu sala, motsi yana ɓata sallah. To sai ga kai kana kaɗa yatsa a tahiya, to kai kan sallar ka tuni ta ɓaci. Yanzu shi zai ce maka ne in kitta laturdin, ni ma ka kusa ka ɓatantawa saboda motsi da kai kake kusa da ni. To kaga yanzu irin wannan ba tarbiyya ba ce, ta haifar da hayaniya tsakanin musulmi. Sai ce wa adami ja'alil masailil khilafiyya sababan lil tafarruq. Sannan irin wannan tarbiyyar ko ita ce za ta sa ɗalibai ba za su sanya matsaloli na saɓani su zama sababin raba kai ba. Misali yanzu idan aka karantar da kai cewa wanda yake yin sallah ya ɗaga hannun shi a wurin kabbara harama da wurin ruku'u da ɗagowa daga ruku'u da wurin tahiya, wuri huɗu kenan. Akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya zo akan haka, don haka abin da ya yi daidai ne. Amma cikin malaman fiƙihu akwai kuma wanda ya ce ana iya ɗaga hannu a kowace durƙusawa da kowace ɗagawa. Don haka hatta wurin sujuda da ɗagowa daga sujuda zai ce duk a ɗaga hannu. Kaga ƙari akan wancan guda huɗu kenan. Idan za ka tafi sujuda daga tsaye bayan ka gama ruku'u sai ce ɗaga hannu. Idan kai sujuda ka ɗago sai ce ɗaga hannu. Za ka sake koma sai ce ɗaga hannu. Idan kai tahiya za ka tashi sai ce ɗaga hannu. Kaga yana cewa ka ɗaga hannu a kowace durƙusawa da kowace ɗagawa, fi kulli khafdin wa raf'in. Sai ce maka an samu wannan daga Annabi, Annabi yana yin haka wani lokaci. Yanzu kenan idan ka zo sallah ka ga wani ya yi saɓanin haka, kaga ka san cewa akwai dalili, ba son zuciya ba ce. To kaga ba abin da zai sa ka ce ba za ka bi shi sallah ba. Misali, ya zo cikin hadisi Annabi yana karanta maliki yaumiddin, ya zo cikin hadisi Annabi na karanta maliki yaumiddin. Malamin ka ya karantar da kai waɗannan hadisai kaf ga su nan cikin Sunan Tirmidhi sun inganta, Annabi yana maliki yana maliki. Yanzu kaga kai kana maliki sai ka je ka ji shi yana cewa maliki, za ku yi saɓani? Ba za ku yi saɓani ba. Amma in ya ce maka duk wanda ka je yana cewa maliki to karatun mutanen da ne, kar ka bi shi sallah. In ka je ka ji wani na maliki, za ka bi shi? Kaga ya raba kan musulmi saboda wata matsala ta fiƙihu. Duk wanda ya ce maka duk wanda ka ji yana cewa maliki to sallah ce ta 'yan zamani, kakka bi shi. Kaga ya mai da matsala ta fiƙihu ta zama sababan littafarruki, sababin raba kan musulmi, aw ta'adi bainal muslimina, ko kuma yayi amfani da matsalar fiƙihu ta zama me dalili akan ainihin saka gaba da ƙiyayya tsakanin musulmi. Afwan, minti ɗaya. Ina zuwa. Ɗaya na gani ba komai. A nan ƙasar jama'a, yau kusan shekaru 50 da suka gabata, tun 1960s, daidai lokacin da Ironsi yake mulki, dattawa iyayen shugaba mai kada, lokacin da Ironsi yake mulki, Aguiyi Ironsi, 'yan boko Aguiyi Ironsi, dattawa shugaban ƙasa Ironsi mai kada, wani shugaban ƙasa ne aka yi matsafi, da kada yake tsafin shi, da kada yake abubuwan shi, shine suke cewa mai kada. Don haka baka cewa babanka mai kada Ironsi, to 'yan boko Aguiyi Ironsi. A lokacin matsala ta taso mana ta ƙabalu da sadalu a ƙasar nan. Ƙabalu ita ce kai sallah ka runguma hannu, in kai haka kayi sunna Annabi da annabawa gaba ɗaya. Sadalu ba ta zo a cikin hadisi ba, amma babu malamin da ya ce in kayi ta sallah ka ta ɓaci. To ashe kun ga ba rikici. Amma sai suka yi amfani da wannan matsalar, su Nasir Kabara da su Mudi Salga da wasu malamai buzaye 'yan ƙasar Mauritaniya. Kaga hannuna ya iya kai kan littafi ƙwaya ɗaya Gashi wanda Malam Ahmadu Tijjani Alfuti ya rubuta, gashi Ma Qalla wa Dalla fi Adillatil Qabdi was Sadl. A cikin nan duk akwai bayanan waɗannan rigingimun. Sannan ka je ka samu littafin malamin Professor Tahiru Mai Gari daga Jami'ar Bayero, a Sheikh Inyas As-Sangali, Hayatuhu wa Ara'uhu. Ka je ka samu, duk za ka samu tarihin wannan rikicin. Sai da ta kai a Kano, idan mutum ya shiga masallaci, masallaci ne kawai ka gani, ba fa sallar jam'i ba, an yi sallah an watse, sai ka zo kai sallah, sai masu masallacin suna waje sai su leko, sai su ga ka saki hannu. To in ka samu masu hankali sai su bari ka gama, ce, "Malam, eh, daga yau kan mu sake ganin ka masallacin nan, ba haka ba za mu ci ubanka." Ka ji fa, masallaci ne na Allah, ka zo kai sallah, me laifin ka wai ka saki hannu? To in ka haɗu da masu hankali fa, shine masu hankali fa shine za su ce, "Malam, eh, kar mu sake ganin ka masallacin nan, ba haka ba za mu ci ubanka," wai saboda kai ɗan sadalu ne. Haka in ka je kuma inda ike 'yan sadalu ne, ka je kai kabalu, nan ma in ka haɗu da masu hankali haka za su ce maka. Aka raba kan musulmi, aka yi ta yaƙi, aka yi ta bala'i. A Sakkwato ɓarnar ta fi yawa, don kashe-kashe aka rinka har sai da Sardauna ya shigo cikin matsalar, aka zo aka yi gyara, aka yi tukuna dab da za a kashe shi da watanni 2 ko 3. Allah ya gafarta mishi. Jama'a, wannan matsalar kabdu ko sadalu ba ta kai a raba masallaci ba, ba ta kai a kafirta ba, ba ta kai a rubuta littafi wannan ya ce jinin wannan ya halatta. Amma ga su na tattara su, hannuna guda ɗaya iya kaiwa gare shi. Kaga gashi wannan, gashi duk saboda wannan rikicin ne gashi ya rubuta shi, Ahmad Tijjani Alfuti ibn Ahmad al-Mukhtar Alfuti, gashi Sababul Khilaf, gashi nan ya zauna ya rubuta shi. Buzu ne daga Mauritania, su suka zo suka ƙara watso mana fetur ɗin rikicin a lokacin. Jama'a, idan ka yi karatu a cikin ilimi, kai ka san cewa hadisai da suka zo dangane da runguma hannu a sallah su kaɗai ne suka tabbata. Imamu Malik shi ma su kaɗai ya ruwaito, kuma Imamu Malik har ya mutu bai taɓa sakin hannu a sallah ba, sai lokacin da khalifan garinsu ya sa aka bugai hannun shi ya kage bai iya lankwasuwa, shine ya sallah ya saki hannu haka. Sai ɗaliban shi suka ce mishi, "Ala gafarta malam, me yasa yau mu ga ka saki hannu a sallah?" Sai ya ce, "Darabanil khalifa, sarki ne ya buge ni, hannuna ya kage." Wannan magana tana nan a cikin littafin Al-Intiqa fi Fada'il Thalathati al-A'immatil Fuqaha na al-Imam Ibnu Abdul Barri. Jama'a, ya kai ka kafirta dan uwanka saboda ya runguma hannu? Bai kai ba. Ya kai ka kafirta dan uwanka dan ya saki hannu? Bai kai ba. To amma suwaye suka san haka? Su ne waɗanda aka koyar da ilimi da dalili. To ashe kun ga wannan hanya ta karantar da ilimi da dalili da references tana sa mutane su zauna lafiya. Mu 'yan salafiya abin da muka kawo kenan. Alherin Allah ya tabbata ga sarkin musulunci, babban malami, Al'imamu Sheikh Abdulaziz dan Abdulrahman, ubansu Sarki Fahad, Allah ya gafarta mishi. Sarki Abdulaziz ya zo ya samu Ka'aba tana da mimbarai guda huɗu. Ka'aba mimbari huɗu, ba wanda ke bin kowa sallar Juma'a, sallar azahar, la'asar a Ka'aba ba mai bin kowa. In ka zo sai a ce ga mimbarin Hanafiya, which one you dey, which one you belong to, ina kake kai? Har Malam Abubakar na Kusa da Bakatsine ne, mutumin garin Kusa da ya zauna a Makka, ya karantar a masallacin Ka'aba, ya rubuta sharhin Askari, Ashalul Madariki. Hashi ya yi isharar wannan magana kuma ya faɗi waɗannan fitintunin. Wanda ya rubuta littafin Badar Zaujaini dattijo ne, Bakatsine. Ni na taɓa ganin shi so ɗaya, yana dab da zai rasu, yana kusan shekara 100 da wani abu. Wani malamin mu ya kai ni ya ce, "Ka gan shi, wannan Bahaushe ne dan uwanka." Na ce, "Wannan in je shi algafata malam." Ya ɗaga gilashin shi da kyar, ce, "Ni ɗanka ne ko jikanka daga Zariya?" Ya ce, "To, ba zazzagi, Zariya birnin ilimi."
Wallahi ni ta nake ashe Bahaushe ne mai Ashalul Madariki. Shekara 2 bayan nan Allah ya ɗauki ran shi, Allah ya gafarta mishi. Jama'a, wannan fitinar sai da Sarki Abdulaziz uban su Fahad ya zo ya cire, ya ce bai yiwa a ce masallacin Ka'aba ga wasu musulmi can kashi uku suna jira. Me yasa Malikiya na sallah, Hanafiya da Hambaliya da Shafi'awa suna sai ba za su bi ba? Juma'a huɗu ake yi. In aka je filin Arafa, salloli huɗu ake yi, kowa da tashi. Sai ce saɓani sharri ne, dole ne a haɗu a ƙarƙashin limami ɗaya. Wannan sarkin malami ne kuma ba wahabiye ɗan salafiya. Duk inda muke 'yan salafiya, abin da muke ƙoƙari kenan, cewa a yi ƙoƙari ko da akwai saɓani, amma a yi haƙuri a zauna da juna. Ka bi shi sallah, ya bi ka sallah, musulmi ne, mazhaba ko ƙungiya ba ta kai a ce kai ba za ka bi shi ba, shi ba zai bi ka ba. In aka samar da wannan, zai ba da damar a zo a tattauna, wai dama ɗan uwa me ya haɗa ni faɗa da kai ne? A to ai kai kaza ka ce, ni kuma kaza na ce, to ai wannan abin me malamai suka ce? To amma tun farko babu wannan dialogue ɗin. Saboda haka kiran sallah ɗaya da ka ji ane a Ka'aba, kiran sallah ɗaya da ka ji ane a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sallar Arafa da kaga ane ƙwaya ɗaya, wannan alherin da'awar salafiya ne yau shekara 100 da wani abu da ya gabata. Kafin wannan lokacin a rikice Ka'aba take, kowa sallar shi daban ike yi. Don haka musulmi ne ga su nan a Ka'aba, amma faɗa suke. Da wani yayi wani abu sai wannan ya ce ai kai ɗin Shafi'iya ne, Shafi'in banza, sai ya ce kai kuma Malikin banza, sai a kama kokowa. Amma 'yan salafiya suka zo suka ce a Maliku mutumin kirki ne, Shafi'i mutumin kirki ne, don haka kowanne kake bi daga ciki za a bi ka sallah, kuma ka je ka ci gaba da riƙe ra'ayinka don kai musulmi ne. Don haka ba za a ɗauki mazhaba ko ƙungiya ko wani fahimta ya raba kai ba. Jama'a, kun fahimci wannan? To kaɗai abin da zai sa a yi haka shine in aka da aka ɗauki tarbiyyar malamai masana irin su al-Imam al-Baghawi. Malam yake cewa awi ta'adi bainal muslimina, ko kuma kaga ainihin ƙiyayya ta shiga tsakanin musulmi saboda matsaloli na saɓani. Wala littafakhuril mufdi ila zalika, hakanan ba za ka ga an samu alfahari wanda ke kaiwa zuwa ga ƙiyayya ko kuma raba kai ba. Domin ni in ina Malikiya ba zan ce na fi ka ba, kai in kana Hambaliya ba za ka ce ka fi ni ba, shi in yana bin mazhabar Shafi'iya ba zai ce ya fi wanda yake Hanafiya ba. Jama'a, kun fahimci wannan? Domin kowanne yana bin wani shiryayyen limami ne. To amma in an zo an fahimci juna, ana bin juna sallah, ana tattaunawa da juna, to shine zai kai zuwa ga a zauna kuma sai a yi addressing, a gabatar da matsalolin da ake ganin ana da saɓanin fahimta. Don haka ya jama'ar musulmi, saɓani tsakanin 'yan mazhaba baya hana abi sallah. Wannan magana tana nan, mai Iziya ya fito da ita ƙarara ya faɗi. Don haka mu in dai ka ga ba mu bi ka sallah ba, to ba matsala ce wadda ta shafi matsalar fahimtar ƙabalu ko sadalu ko sallama ɗaya ko sallama biyu ko jilsatul istiraha ko rashin jilsatul istiraha ba. A'a, akwai matsala ne ta aƙida. To matsala aƙida ita ce wannan babu sassauci a kai. Amma matsala ta masailul khilaf, matsalar fiƙihu, saɓanin mazhaba, saɓanin fahimta na abin da ya shafi sallah, azumi, zakka, hajji, wannan ba zai hana mu bi ka sallah ba. Shi yasa kuka ga a cikin ahlus sunnan garin nan kaf, mu kaɗai ne waɗanda muke sallah a kowane masallaci na ahlus sunna. Ba don komi ba, saboda mun yadda kai musulmi ne, kai ahlus sunna ne. Mu muna runguma hannu a sallah, kai kana saki. Mu muna jilsatul istiraha, kai baka yi. Mu muna ajinu, kai baka yi. A wurin mu har yanzu kana nan musulmi, ba abin da ya naƙasa imaninka. Za mu bi ka sallah, ba abin da zai sa kuma mu tattauna a ce wannan dalilin ya hana, ko a ce a fahimci juna, ko ka tashi wa'azi ka gayyace mu mu ƙi zuwa. Wannan shi zai ba da damar A kusanci juna, a fahimci juna, a ji menene dalilan juna. Wannan ita ce ƙarshen muƙaddimar wannan malami, Malam Zuhairu Shawish, da shi da ɗan uwan shi Arnaut. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta musu. Ina ganin wannan muƙaddimar ta fayyace mana abubuwa da yawa game da littafin nan da manufar littafin, da salo da irin tarbiyyar da littafin yake fatan ya ɗora mu a kai. Abin da ya rage, insha Allahu ta'ala, za mu yi addu'a yanzu mu tashi, sannan mun yi sallar magariba sai a dawo kuma sai a ci gaba in tattauna muku wasu matsaloli masu matuƙar muhimmanci, sannan sai kuma a shiga doron karatun littafin insha Allahu ta'ala. Da wannan nake wa kowane musulmi fatan alheri, nake addu'a ta musamman Allah maɗaukakin sarki ya ji kan al'imamul Bagawi, Allah ya gafarta wa malaman da suka yi aikin bugawa da fito mana da littafin nan, su Malam Zuhairu Shawish da su Malam Shu'aibul Arnaut. Allah ya kankare musu zunubansu. Muna addu'a ta musamman Allah ya ba mu ikon karantar da wannan littafi da kammala karatun shi, wanda shine mafi girman burin da muka tasa a rayuwarmu a gaba. Allah ya albarkaci al'ummar musulmi da ke kallonmu da sauraronmu ta ko'ina na daga cikin kafofin yada bayanai na intanet da talabijin da CD. Allah ya taimake su wajen fahimta kyakkyawa. Jama'a musulmi, a nan za mu saurara, muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.